Wani hali ake ciki dangane da batun turka-turkan tsige mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mahadi Aliyu Gusau, ɗan jam'iyyar PDP?
To, alhamdulillahi, wannan hali da ake ciki, mu alhamdulillah, mu jam'iyyar PDP babu wani fargaba da muke yi da wannan abu. Wannan abu mun je kotu ran Litinin. Kotu ta yi magana. Lauyanmu ya ce lauyansu na APC wanda yake kariya ya ce, lauyanmu na PDP ya ce wannan waɗanda aka kariya suna can suna yin wani abu wanda ya saba ma kotu. Da haka yana kira ga shi lauyan ya ja kunnen su, su bar irin wannan abu tun da kotu tana magana akan kes ɗin nan. Wannan abu shi alkali ya ce to shi ya sani maganar da an kai tun farko, tun da ana shari'a kowa ya tsaya wurin shi. Sannan shi lauyan APC shi saboda yana son ya shigo da wata dasisa, akwai wani sammaci da aka ba shi ranar Alhamis waccan da ta wuce, bai ansa ba, ba su zo kotun sadda an ka ba da saman cewa ana gayyata 'yan majalisa na jiha da 'yan majalisa na tarayya da sanatoci da har gwamna, ana gayyata su a kotun. To wannan lokaci bai zo kotun wata Alhamis da aka yi wannan, aka saki wannan abin nan, sai Juma'a ya samu, ya ce shi Juma'a ya ga wannan abu. Da haka yana kira ga kotu ta ba shi sati guda ya rubuto ma kotu, ko a ba shi kwana 21 ya sake rubuto ma kotu, ko kuma a kwashi kwana 30. Shi ne alkali ga wannan zama da an kai ran Litinin sai ya ce to ya ba shi da nan zuwa 10 ga watan March, amma yana jan kunne shi alkalin na Federal High Court, yana jan kunne ya yi ma mutanen shi da yake kariya, dokar nan ta cewa kowa ya tsaya wurin shi tana nan bata sauya ba. Don haka sai a zo 10 da wata ya rubuto kariyar da zai yi akan sammaci da an kai. Amma kuma 24 kuma ta wannan watan ita ba makawa sai sun zo ko shi ya zo a yi magana akan sammacin da aka yi musu 'yan majalisa. Kaji abin da ni sani.
To a yanzu akwai rahotannin da muke samu cewa majalisar dokokin jihar Zamfara ta ce kotu ba ta da hurumin ta hana ta ɗaukan matakin da take niyyar ɗauka akan mataimakin gwamnan jihar Zamfara.
To wannan abu ne na wauta shi wannan yaro da aka sa inda akwai gaba ta sha ruwa nan ta baya za ta sha.
Wani yaro kenan, wani yaro?
Shamsu Hassan shine wai watsa labarai na majalisa. Shi ne ce kotu ya mance kotu ita ta yi musu ba ita ce ba waye kayat kotu ta bashi. To da ya ce bai yarda da uwar da ta haife shi, ai kaga sai a bar shi da ita uwar da ita ta san magani da za ta yi magani da ɗanta. Da mu magana shi magana ce ta wauta ta yana yaro yanzu ya fara shigowa jama'a, maimakon ya kwantar da hankali ya fahimci mi'ar jama'a, to bai yi ba, sai ya koma ya yi kawar dai tun da dai ya yo gado dan gado ne yasa yake irin waɗannan abubuwa. In ya hito cikin gidan mutunci bai hitowa ya ce kai kotu ta yi ƙarya, ya fi ƙarfin kotu. Wane ne shi? Mu muna nan kotu, muna nan kotu, kuma mun yarda da abin da kotu take yi, kuma muna biyayya da doka ta ƙasa. Babu wanda ya ce ya ba ko gwamna bai fi ƙarfin dokar ƙasa ba, ko gwamna ya laifi a hukunci ana iya hukunta shi, in ya sauka hukunci zai hau kai ne. In yana ganin hukunci.
Wai me yasa ba za ku bari Mahadi Aliyu Gusau ya canza fati ba ya koma jam'iyyar APC a dai yadda ƙwallon mangwaro a huta da kuda a yi tafiya ɗaya a jihar ta Zamfara? Me yasa?
To ya aka kun ka bari APC ta faɗi Abuja, kana cikin Abuja ka bari ta faɗi. APC ba jam'iyya ba ce, wacewa za ta yi, kuma ka jira 26 wacewa za ta yi. To mutum yana shiga inda aka mutuwa. An ce ka gari in ana alloba kada ka taka, kuma ka hana wani ya tai, wanda a ciki kai ya hita ya tsaya nan allobar ta same shi. To duk wanda a cikin APC ai mutuwa zai yanzu. To kai ka cewa ya koma APC, wace ce APC? Kuma kuna Abuja an yi zaɓe APC ta faɗi local government guda huɗu. APC ta kwaci Gwagwalada da ina ta kwata da ƙarfi. To me da haka maganar siyasa ta PDP yanzu wani nufi ne na Allah. Ka san abin da ya kawo zalunta Ita PDP ta yadda ta faɗi, mai girma shugaban kasa 2015 ya zan shugaban kasa, kuma Jonathan ya yi mashi da'a, ya ce ya aminta da ya faɗi. Amma da mai girma shugaban kasa da makarraban shi da suka shigo, maimakon su tallafa ma jam'iyyar PDP cewa ba a taɓa samu a Najeriya ko a Afirka a yi zaɓe a kada shugaban kasa kuma ya yadda ya yi baya, to wannan zalunci shine ya tarwatsa APC. Sai aka zo NPDP su ne barayi, su ne kaza, su ne kaza, kullum ana zazzaga su EFCC a ta cin mutuncin su. Sai ga bannar da APC ta yi cikin shekara 7 har ta ɗara abin da PDP ta yi. To me za ka APC? Har mu yi shawara mu ce koma APC. To emi APC? Shi ma gwamnan da ya tura kai ne shi Bello Matawalle, ai ya hango bala'i ne ya jewa kanshi. Da ya zanna cikin jam'iyyar shi, da ya yi mai mutunci. Duk wannan ya ta jam'iyyar shi ya kawo kullum bai cikin kwanciyar hankali. Don haka mu alhamdulillah, mai girma gwamna, mataimakin gwamna Mahadi Aliyu, muna goyon bayan shi dan ya jajirce, gashi da ƙananan shekaru amma ya fi masu manyan shekaru hankali. Kaga wannan ya yi tunani, zaman shi shi ya kada jam'iyyar PDP a jihar Zamfara cewa akwai ta kuma muna da ita, kuma a shiga zaɓe ko yau kaga yadda jam'iyyar PDP za ta yi a jihar Zamfara.
To mun gode sosai.
Na gode, na gode.